Mutane suna ta tambaya ta, yaushe za a dawo shirin A Duniya, yaushe za a dawo shirin A Duniya? To lokaci ya yi yanzu da za ku saurara A Duniya nan ba da daɗewa ba. Don yanzu magana da nake muku, mun gama da garin Jigawa, yanzu gobe za mu faɗa Kano. Idan mun gama da Kano, salon ya canja, wannan karan haka Katsina za mu je. Ni naku Tijjani Abdullahi Asase, ina muku albishir da wanda yake son kallon shirin fim ɗin A Duniya zai sha mamaki don ya zo da sabon salo na burgewa. Inda yara ba. Gogin da kake bani shine kake tunanin.
Action!
Ashe ɗan ɗankokin gogen da kake bani shi kake tunani za ka siye ni, na girma ka. Harba mana, Timi. Ya eh. Da yaddar Allah a gaban yaya zan ɗaya. Ku fitar da ni daga wannan layin naku. Haka na ce?
Eh, fitar da ni daga wannan layin. Amma ba ni ba wani.
Bayan nan na faɗe shi a baya.
Amma ba ni ba layin.
Akwai abin da na ƙara ɗazu ne nake so ma. Ya, na tuna, na tuna.
Pick up. Action!
Ai saboda kana ban wasu ɗan kokin goge shi isa kai tunani za ka siye ni, ba a horon horarre sai dai a hori wanda bai saba ba. Me kake jira? Harba mana. Da yaddar mai duka, mutuwa ta sai dai in yi ta a gaban yaya. Ku fitar da ni daga wannan.
Mutane suna ta tambaya ta, yaushe za a dawo shirin A Duniya, yaushe za a dawo shirin A Duniya? To lokaci ya yi yanzu da za ku saurara A Duniya nan ba da daɗewa ba. Don yanzu magana da nake muku, mun gama da garin Jigawa, yanzu gobe za mu faɗa Kano. Idan mun gama da Kano, salon ya canja, wannan karan haka Katsina za mu je. Ni naku Tijjani Abdullahi Asase, ina muku albishir da wanda yake son kallon shirin fim ɗin A Duniya zai sha mamaki don ya zo da sabon salo na burgewa. Inda yara ba. Gogin da kake bani shine kake tunanin.
Action!
Ashe ɗan ɗankokin gogen da kake bani shi kake tunani za ka siye ni, na girma ka. Harba mana, Timi. Ya eh. Da yaddar Allah a gaban yaya zan ɗaya. Ku fitar da ni daga wannan layin naku. Haka na ce?
Eh, fitar da ni daga wannan layin. Amma ba ni ba wani.
Bayan nan na faɗe shi a baya.
Amma ba ni ba layin.
Akwai abin da na ƙara ɗazu ne nake so ma. Ya, na tuna, na tuna.
Pick up. Action!
Ai saboda kana ban wasu ɗan kokin goge shi isa kai tunani za ka siye ni, ba a horon horarre sai dai a hori wanda bai saba ba. Me kake jira? Harba mana. Da yaddar mai duka, mutuwa ta sai dai in yi ta a gaban yaya. Ku fitar da ni daga wannan.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana masu bibiyar shirin fim ɗin A Duniya da kuma jaruman cikin shirin fim ɗin A Duniya. Akwai talla da muka shirya wanda za mu gabatar don fim ɗin A Duniya series wanda za mu yi akan tashar da wanda za a tura don tashar DSTV da kuma wanda za mu yi don ɗorawa akan shafukanmu. Idan ka kasance jarumin cikin shirin fim ɗin A Duniya ko kuma abokin mu na kasuwanci ko kuma abokin mu na mu'amala, ko a wane gari kake a duniya, idan kana son ka shiga cikin wannan talla da za a yi, a haka za ka tsaye da kyamarar ka kamar yadda take a haka. Za ka ce insha Allahu 1 ga watan Oktoba 2021 za mu fara nuna muku shirin fim ɗin A Duniya a tashar mu ta DSTV channel 156. Sannan akwai a cikin za a kasance da A Duniya a cikin GoTV channel 4 ranar Monday da Friday, daga Monday zuwa Friday. Daga Monday kaga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ka gani, daga Monday zuwa Friday duk ƙarfe 8:30 PM na dare, A Duniya series. To wannan shine yadda za ka yi, sannan sai ka katse, sai ka ba mu kuma mu saka a cikin talla.
Assalamu alaikum. Insha Allahu za mu fara nuna muku shirin nan namu mai farin jini, wato fim ɗin A Duniya a DSTV channel 156 da GoTV channel 4. Insha Allahu daga ranar Litinin zuwa Juma'a. A bibiyo mu a cikin wannan shiri mai daɗin kallo. Na gode.
Gogin da kake bani shine kake tunanin.
Action!
Ashe ɗan ɗankokin gogen da kake bani shi kake tunani za ka siye ni, na girma ka. Harba mana, timi. Ya eh. Da yaddar Allah a gaban yaya zan ɗaya. Ku fitar da ni daga wannan layin naku. Haka na ce?
Eh, fitar da ni daga wannan layin. Kai ba amma ba ni ba wani.
Bayan nan na faɗe shi a baya.
Amma ba ni ba layin.
Akwai abin da na ƙara ɗazu ne nake so ma. Ya, na tuna, na tuna.
Pick up. Action.
Ai saboda kana ban wasu ɗan kokin goge shi isa kai tunani za ka siye ni, ba a horon horarre sai dai a hori wanda bai saba ba. Me kake jira? Harba mana. Da yaddar mai duka mutuwa ta sai dai in yi ta a gaban yaya. Ku fitar da ni daga wannan.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Ga mu da celebrity guda biyu, yawwa. Ga Hannafi, ga Yusuf Sakare ko? To ga ku a cikin tashar DZ Hausa TV. An zo ga Hannafi, ga Sakare ko? To Sakare, wai me yasa ake ce ma Sakare ne?
Eh, Allah ya ji ƙan rai Rabi.
Kafin ma ka faɗi komai, kaɗan yau masu kallon kaɗan wani abu da za su ɗan nishaɗantu.
Thank you easy, Father Mother Ingila, Alquran. Wannan duk gaisuwa ne muku masoyanmu. Yawwa, kafin in ce komai, ni da farko suna na Yusuf Sakarai. Kuma wannan suna ya fito ne lokacin da muka je na je wani aiki gurin Allah ya ji ƙan rai Ciyaman Ibro. To da kansa muna cikin yin abin da ya ga irin kwamadin da nake ya burge sai ice Sakarai kenan. To shine farkon abin.
A nan Sakarai ta bayyana.
Yawwa, ta bayyana. To wannan shine.
To ga ka ga ɗan marigayin.
Eh.
Wane fatan alkhairi kake masa?
A wannan amini ne na ƙwarai. Kuma duk wanda ya hurɗa da shi zai so ya kuma yi domin mutumin kirki ne. Kuma jininmu Allah ya haɗa shi da ni, kuma jininmu ya haɗu.
Gaskiya ne.
Ka ko ba abin da zan ce dai wa Allah godiya.
Gaskiya ne.
Eh, mun yi zamani da uba, za mu yi zamani da ɗa.
Gaskiya ne.
Eh, kuma har yanzu kuna gani na nan ba a gama yayi ni ba.
Yanzu aka fara, yanzu ma aka fara wata waƙa. In tuna maka ko? To yanzu Hannafi, me za ka ce wa masu kallon ka? Dama kai ba bako ne, ba bako ba ne a cikin wannan tasha ta DZ Hausa TV.
Ƙwarai ma kuwa.
To yanzu me za ka ɗan wannan ɗin masu kallon ka?
Ni kawai sai dai in gabatar, in daɗa gaya muku sunana, daman kun sani. Sunana Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro. To me kuma kake so in musu bayan
To a ɗan yi musu ɗan wani nishaɗi su ma da za su ɗan nishaɗantu.
Ni yau ai.
Sai fa ta yi.
Eh?
Sai fa ta yi.
Ko?
Kai za ka aikata. Wallahi za ka iya. Za ka iya. Na bar magana.
Dan ma baka mare shi ba.
Eh, bai aikata. Ai gado yayi. Wallahi gado yayi. To kuna ji da kyau masu kallon mu, zan ba ku wani ɗan labari abin da na aikata.
To.
Amma ina so in na ba ku labarin ku ce i gaskiya ne.
To.
Na shiga kasuwar shanu.
To.
Wato abbatuwa. Ina haka kawai raƙumi sai ya tsinke. Ana a tare, a tare, raƙumi ya tsinke. Ina samu dama na tafi da irin ƴar alluran nan. Ina zuwa na saita alluran nan, raƙumin nan yana zuwa, dama akwai ƴar ƙofa alluran. Raƙumin yana zuwa sai kuwa shike zuruf sai cikin alluran. Na ce ɗan jakar uba ka kamu, wai ce ka tsinke gurin ƴan uwanka. Shine daga nan na fito da shi salin alin na danƙa musu ne nawa na kama gabana. Sai an jima.
Haka ne.